Tofa Nijar ta sanar da kammala ficewa daga kotun International Criminal Court, kotun Majalisar Ɗinkin Duniya. Nijar a ranar Monday ne wadda ta gabata ta sanar da cewa ta fice daga wannan kotun ta Majalisar Ɗinkin Duniya, biyo bayan kamar yadda Nijar ta ce wannan kotun ba ta da amfani, saboda duk wasu ababe da ake tsammanin wannan kotun za ta iya yi idan abu ya faru, gaba ɗaya ta kasa. Sannan kai tsaye Nijar ta sake cewa wannan kotun a taƙaice dai ba ta da wani amfani ga ɗan adam, saboda duk wani abu wanda ga cin zarafi nan da ake ta yi ma ɗan adam sasanni da dama, amma babu wani abu wanda wannan kotun ta yi. Amma kai tsaye ita wancan ita kotun International Criminal Court ta zargi Nijar da sauran su Burkina Faso ne da sun fice ne daga wannan kotun ta Majalisar Ɗinkin Duniya, International Criminal Court, sabida wai ana zargin su da gallazawa mutane su tun bayan da suka yi juyin mulki wancan, tun bayan da suka yi juyin mulki a 2023 da Nijar ta yi juyin mulki. Tun daga wannan lokacin ne suke gallazawa mutane su, kamar yadda ita wancan kotu ta zarge su. Ba haka ba ne, kawai sun fice daga wannan kotun ne. Ficewarsu daga wannan kotun, wannan shi yasa kai tsaye wannan kotun ta fito tana zargin su da ta kakaba masu wani abu wanda ba su yi, a ce shi suke yi. Muna fatan Ubangiji Allah ya rusa su baki ɗaya wannan kotun, saboda ba su da wani amfani gare mu mu mutane. An yi uwaka obaka tsakanin Ben Gvir, ministan tsaro na ƙasar mamaya, da kuma Donald Trump. Kai tsaye Ben Gvir, ministan tsaro na ƙasar mamaya, ya fito ya ce baka isa ba, kuma babu wani abu da zaka iya dakatar da mu. Kai tsaye ministan tsaro na ƙasar mamaya ya fito ga Donald Trump cewa baka isa ba, kuma babu wani abu da zaka iya hana mu, kuma ba za mu dakata ba, za mu ci gaba da abin da muke yi har sai mun ga mun cimma gurinmu. Sannan ya ƙara da cewa duk wani abu da kake gani, ƙasar mu, ƙasar Isra'ila za ta iya yin komi ba tare da wai Amerika ba, za ta iya yin duk abin da ta ga dama ba tare da abin da izinin Amerika ba, ko kuma ba tare da wani taimakon Amerika ba. Ministan tsaro na ƙasar mamaya ya fito yana faɗa wa Donald Trump wannan kalaman. Wato jama'a, a wannan lokacin ina jin lokaci yayi da ƙasar Amerika za ta saki ƙasar Isra'ila ta barta a duk wani yaƙi da za ta yi, ta yi ta kaɗai. Kuma da zarar aka ce wannan abun ya faru, to insha Allahu ƙarshen ƙasar mamaya yayi ya zo. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimake.
Hey, abin mamaki, wai yaro ya tsinci haƙuri. Yau kai da baka san Najeriya a raba take ba sai yanzu. Dan uwa mai zare shi ma ka iya tura min shi zuwa gaba. Ai tuntunin gama malam, Najeriya ai an raba ta. Kai ne baka sani ba. Ai akwai 'yan Najeriya, akwai mazauna Najeriya. Ai irin ka iri na, ai duk mazauna Najeriya ne. Ai 'yan Najeriya na Abuja, masu mulki da masu arziki ai su ne 'yan Najeriya. Amma ni da kai kan ai rayuwar kai da kanka ka san a bambance take. Asibitin ka daban, nasu daban. Makarantun ka daban, nasu daban. Abin hawan ka daban, nasu daban. Gurin zaman ka daban, nasu daban. Ba abin da yake haɗa ka da su sai a hanya, sai hanya ita ce tsotsayi. Su ma in suka to wallahi sai dai ka matsa ko su zane ka. In kaga talaka ya haɗa kwanji da mai mulki akan hanya, to lokacin da ake so a yaudare shi ne a ya ƙara zaɓe, sai a haɗu har a gaisa da kai, har a je a ci tuwon kan aje, in ma amai ne ai an raina ma hankali. Ai tuntunin Najeriya raba take, ta talaka daban, ta masu kuɗi daban. Su sun gina kansu aljannar duniya, kai sun baka cikin la ilaha ula'i, cikin tashin hankali. Ta ya za ka iya rayuwa? Tun yaushe aka yi? Kai ka taba ganin ɗan kai daidai da ɗan kansila baya zuwa firamare ɗin unguwarku, daidai da ɗan kansila ba zuwa firamare ɗin unguwarku. Asibitin da duk kai da shi ake ma kafafa da shi ne gwamnati ne, ƴaƴansu ba sa zuwa, ƙasar waje suke kai su. A ina matarka take haihuwa, a ina matarsa take zaune? Sai an gama. Ai Najeriya tuni araba take. Kawai kanka ne da bai waye ba ake yaudarar ka. Wani zai ba wani wanda zai raba Najeriya. Tuntuni an raba Najeriya, ta talaka daban, tasu daban. Su ne da layout, su ne da GRA, su ne zaka ga gida kamar daga sama aka sako da shi, babu kuskure ko ɗaya. Sun gina kansa aljanna duniya, kai an baka cikin tashi hankali. In zaka yi hankali, kai hankali, ka rungumi talaka dan uwanka, wanda in bakin ciki ya samu tare za ku jajanta, in farin ciki ya samu tare za ku yi farin ciki. Amma waɗannan mutanen ba ta kai suke ba. In kuma ka ci gaba da yaudarar kanka, ga fili ga mai doki, wallahi ga mota ga direba na. Sai an gaya ma kai